أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da karatunmu na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta littafi mai suna Mukhtasar Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda babban malami ya wallafa, Muhammad bin Abdul Wahhab At-Tamimi, Allah ya masa rahama. Idan ba manta ba, satin da ya gabata mun tattauna ne akan zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta'if. Ya je Ɗa'ifa domin neman su yi imani kuma su taimaka masa akan ya isar da saƙon Allah, amma bai samu wannan abin da ya je nema ba. Ƙarshe suka ruɗu wawayensu, suka dinga jifa Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya fice daga garin. Bayan mun ji wannan kuma sai muka ji Isra'i da Mi'raji, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiya da shi. Na farko Isra'i shine tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare da aka yi da shi zuwa Baitul Maqdis. Sai kuma Mi'raji shine tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Baitul Maqdis zuwa sama, wanda mun ji yadda ya je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai, da kuma inda ya tike har ya wuce zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi salloli waɗanda su ne waɗannan salloli da muke yi. To yau insha Allah za mu tashi akan hijira, fasalin fil hijrati. Dama malamai suka ce idza daqa al'amru ittasa, duk lokacin da al'amari ya kunci to ya kusa buɗewa ne. Bahaushe ma yakan ce ko idan ganga ta fiye zaƙi to ta kusa fashewa. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce fa inna ma'al usri yusra, dukkan wani kunci yana tare da sauƙi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wahalhalun da ya sha da irin faɗi tashi da ya yi domin ganin isar da wannan saƙo na Allah subhanahu wata'ala. To za mu ji daga lokacin da nasarori suka fara zuwan masa. Daman duk wani abu idan mutum zai yi ya dage, to Allah zai taimaka masa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, waɗanda suka dage akan hanyar mutu, Allah ya ce za mu shiryar da su ga abin da suke nema. Larabawa ma suka ce man ɗara albaba walajja wulija, duk wanda ya zo ya ƙwanƙwasa ƙofa, ƙofar da take rufe ya zo yana ƙwanƙwasa ta, ya dage ya ta ƙwanƙwasawa, ya dage ya nace yana ƙwanƙwasa, to za a buɗe mata. To za mu ji fasali da yake magana akan hijira. Malam Allah ya masa rahama ya ce kad zakarna annahu sallallahu alaihi wasallam kana wafil mawsim kulli am. Malam ya ce a baya mun ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa gurin taron jama'a duk shekara, duk inda aka san ana taro na shekara shekara ko wani biki, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan waje. Yattabi'u al-hajj fi manazilihi, kai alhazai da suke zuwa baki yana bin su har masaukansu inda suke zama, ya je domin ya isar musu da saƙon Allah. Wa fi Ukaz wa gaira, haka kasuwar Ukaz wadda duk shekara take ci, kasuwa ce wadda Larabawa duk shekara suke taruwa domin nuna bajinta ta mawaka da abubuwa dai na fasaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin Laraba waɗannan tarurruka domin ya kira zuwa ga Allah. Yad'uhum ila Allah, yana kiransu zuwa ga Allah. Falam yajifu ahadin minhu, amma duk da wannan bibiyar da yake bai samu mutum ɗaya ya amsa masa ba. Walam ya'u, bai samu wanda zai ja shi a jika, ko da bai yi imani da shi bai ce zo zan baka kariya ko ka zo, ba wanda ya isa ya taba ka. To manzo Allah bai samu wannan ba. Fa kana mimma sana Allahu li rasulihi anna al-aws wal Khazraj kanu yasma'una min hudafa'ihim yahud al-madina anna nabiyyan yub'asu fi hadha az-zaman fanattabi'uhu wa naqtulukum ma'ahu qatl 'ad.
Daga cikin taimakon da Allah ya yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu manyan ƙabilu waɗanda su ne manyan ƙabilu a Madina, su ne ƙabilar Ausu da Khazraj. To sun kasance suna jin Yahudawan Madina suna gaya musu cewar Allah zai aiko wani annabi a wannan zamanin. Wannan zamanin to zamani ne da Allah zai aiko wani annabi. Mu ɗin nan, in ji Yahudawa, za mu bi shi. Idan mun bi shi, to za mu zo mu yaƙe ku, mu ta kashe ku irin kisan da aka yi wa Adawa. Ma'ana za mu ƙarar da ku, za mu yi kisan ƙare dangi, mu da wannan annabi da za a yi, kun ji Yahudawa. Wa kanat al-ansaru tahujju ka ghayriha min al-arab. To su kuma waɗannan mutanen Madina, Ausu da Khazraj, suna zuwa aikin hajji kamar yadda sauran Larabawa suke zuwa aikin hajji a wannan lokacin, dunal Yahuda, amma su Yahudawa ba sa zuwa. Falamma al ansaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yad'u an-nas ila Allah, yayin da mutanen Madina suka zo Maka aikin hajji, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran mutane zuwa ga bautar Allah. Wa ta'ammalu ahwalahu, da haka sai suka tsaya tsai, suka lura da shi, suka gane halayyarsa. Qala ba'duhum li ba'd, a cikin su sai wasu suke cewa wasu: ta'lamuna wallahi ya qaum inna hadha allazi tawa'adakum bihi al-yahud. Suka ce, kai jama'a, ku duba fa, ku kula, wannan fa shine mutumin da Yahudawa suke muku barazana da zuwansa. Fala yasbiqannakum ilayhi, to kada ku sake su riga ku zuwa wajensa, ku yi maza ku je ku yi imani da shi kafin su su yi. Wa qaddara Allahu ba'da zalika anna al-yahuda yakfuruna bihi. To sai Allah ya kaddara cewar Yahudawa da su suke cewa annabi zai zo, za su bi shi, to sai Allah ya kaddara kuma su za su kafircewa annabin. Huwa qawluhu ta'ala, wannan shine faɗin Allah madaukakin sarki: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala alladhina kafaru walamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa yayin da littafi, wato Alqur'ani, ya zo musu, shi wannan Alqur'ani yana gasgata abin da yake a hannunsu, abin da yake tare da su, Alƙur'ani ya gasgata da shi. Wa kanu min qabli yastaftuna ala alladhina kafaru, kuma a da baya fa, kafin wannan Alƙur'anin ya zo, su suke ba da fatawa, suke gaya wa kafirai cewa akwai wani annabi da za a aiko a wannan zamani. To yayin da ya zo kuma suka gane lalle shi ne ɗin zai zo, kafaru bihi, sai suka kafirce masa. Sai Allah ya ce to tsinuwa ta tabbata akan kafirai waɗanda sun san gaskiya, sun san gaskiya amma suka kafirce. To tsinuwar Allah ta tabbata a gare su. Haka da ayar da take a bayanta, bi'sa mashtaru bihi min bi'sa mashtaru bihi anfusahum, bi'sa mashtaru bihi anfusahum, abin da suka saya wa kansu ya munana, ya munana abin da suka saya wa kansu. Ma'ana sun zaɓa wa kansu duniya, sun zaɓa wa kansu. Me yasa ba su imani da shi ba? Saboda bai zo a cikinsu ba. Su burinsu zai zo a cikinsu, saboda da annabawa, mafi yawancin annabawa da manzanni da suka zo a baya, a cikin Yahudawa suke zuwa. An ce dalilin zuwansu Madina ma kenan. Sun je Madina, sun je Khaibar, sun je kuma Zatin Nakala, sunan wajen Zatin Nakala take ko ainihin Nakala, na manta sunan. To tunda suka karanta a littattafansa cewar zamanin annabi ya kusan zuwa, kuma annabin zai yi hijira, zai zo garin dabinai, to duk inda suka san waje ne mai dabino da yawa, sai suka kwarara a wajen. Akwai su a Khaibar, akwai su a Madina, wai ko zai zo a cikinsu. Wannan shine abin da ya faru, bai'atul aqabatul ula. To mubaya'ar Aqaba ta farko. Aqaba shine wajen da ake jifan shedan. To mubaya'ar da aka yi a wajen ta farko. Falaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil mawsim inda al-aqaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Aqaba, wajen da ake jifa, ya haɗu da mutane sittatu nafar min al-ansar, ya haɗu da mutane guda shida daga cikin mutanen Madina, min al-Khazraj, dukkan su daga ɓangaren Khazraj suke.
Minhum As'ad bin Zurara, daga cikinsu akwai As'ad bin Zurara, wa Jabir bin Abdullahi bin Ri'ab as-Salami, da kuma Jabir dan Abdullah dan Ri'ab as-Salami. Fada'ahum ila al-islam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kiraye su zuwa ga su musulunta. Fa aslamu, sai suka musulunta. Summa raja'u ila al-madina, sai suka koma zuwa Madina. Fada'u ila al-islam, su ma ba su tsaya ba, suna komawa Madina sai suka fara kira. Maimakon su koma kawai su zauna, ai yanzu mu musulmai ne, a'a, su ma sai suka fara kira zuwa ga musulunci. Fa nasha al-islamu fiha hatta lan tabqa darin illa da kala. Kai daga zuwan su a tallata wannan musulunci, su tallata wannan musulunci, musulunci ya ta yaɗuwa har sai da ya zama na duk garin Madina babu gidan da musulunci bai shiga ba. A ga mutum ɗaya ko mutum biyu ya shiga, ba lallai duka gidan sun musulunta ba, amma za a samu kowanne gida an samu mutum ɗaya musulunta. Falamma kana al'amul muqbil, to yayin da shekara ta zagayo za a tafi aikin haji, ja'a minhum 12 rajulan, as-sittatu al-ula kala Jabir, wa ma'ahum Ubadat bin Samit wa Abu Haisam bin Tayhan wa ghayruhum, al-jami'u 12 rajulan. Yayin da wata shekarar ta zagayo sai ga mutum 12 sun taho sun zo. Mutum 12n nan, mutum shidan farko sun dawo, in banda mutum ɗaya wanda bai zo ba, shine Jabir. Tare da su akwai Ubadatu bin Samit wa Abul Haisam bin Taihan da kuma wasunsu. Gabaki ɗayansu mutane 12 haka suka zo. Wa kana sittatul awwaluna qad qalu lahu lamma aslamu. Daman shidan farko bayan da suka musulunta sun gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna baina qaumana min al-adawati wash-sharri ma bainahum. Suka ce hakika a tsakanin mutanenmu akwai adawa da sharri da yake a tsakaninmu, su ne Ausu da Khazraj. Wa asallahu an ya jama'ahum bika, to muna fatan Allah ya haɗa maka su waɗannan ƙabilun guda biyu masu adawa, muna fatan Allah ya sa su zama a ƙarƙashin ka su musulunta. Sai suka ce wa sana da uhum ila Amurka, suka ce to za mu je mu kira su zuwa wannan al'amarin naka. Fa in ya jama'ahum Allahu alayka fala rajulun a'azzu minka, idan har Allah ya sa suka haɗa a wajenka suka musulunta, to duk Larabawa ba mutumin da zai kai ka ɗaukaka. Wa kana al-Aus wal Khazraj akawaini li ummin wa abin. Su waɗannan ƙabilun fa masu yaƙi ɗan uwan juna ne, ‘ya'yan mutum ɗaya ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ‘ya'yan wa da ƙani ne. Sai yaƙi ya shiga tsakaninsu. Asaluhum min al-Yaman min saba, asalinsu daga Yaman suke. Yaman lokacin da akwai wani dam, Saddu Ma'arib, lokacin da ya yi kyakkece ya cinye garin gabaki ɗaya, to Larabawan sai suka fantsama. To su Ausu da Khazraj zuriyarsu sai ta yi Madina, wasu kuma suka yi wasu ɓangarorin. To asalinsu daga can suke. Wa ummuhum Qailatu bintu Kahil. Ita mahaifiyarsu ɗaya, dama uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, mahaifiyarsu yana ce mata Qaila. Matan imra'atu bintu Kahil, imra'atun min Quda'a, mace ce daga ita kuma kabilar Quda'a. Wai qalu lahum bi zalika abna'u Qaila, dan haka ana ce musu ‘'ya'yan Qaila. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Madina, sun taru a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su mutanen Madina. Ɗaya daga cikin labaran da Yahudawa suke faɗa, saboda ba su da labarin cewar Annabi ya zo, in banda dai labarin da Qurayshawa suka zo suka ce wani mutum ya zo ya ce shi annabi ne, to ba su da labarin abubuwansa sun ci gaba, gashi ma har ya zo garin Madina. Sai suke cewa a'a, wai waɗancan 'ya'yan ƙaila ɗin me suke ne, ga wani mutum can wai sun taru a wajensa suna cewa annabi ne. Muhallin shahid shine ana ce musu gabaki ɗaya 'ya'yan ƙaila, ita ce mahaifiyarsu. Fawaqat bainahum al'adawa bi sababi qatil, gaba sai ta shiga tsakaninsu saboda wani mutum da aka kashe a tsakaninsu, rigima ce ta kama aka kashe mutum ɗaya.
Don haka sai wa'anda aka kashewa suka ce sai sun ɗau fansa. Kun san fansa kuma idan an zo ɗauka, ai ba za a kashe mutum ɗaya a haƙura ba. Don haka sai aka kashe adadi. Suka ce a ba mutum ɗaya muka kashe ba, mu ma sai mun ɗau fansa. Don haka aka yi ta kashe juna. Wannan rigimar falabisal harbu bainahum 120 sana, sai da wannan yaƙi a tsakaninsu ya kai shekara 120 ana gwabza yaƙi. Ba wai mu'amala aka daina ba, idan abu ya lafa za a zo a ci gaba da mu'amala, har auratayya ana yi. To amma da wani abu ya haɗo, tun da daman yaƙi ne, idan wa'annan suka kawo hari suka kashe mutane da yawa, to wa'ancan su ma za su tama lokacin da su ma za su rama. To haka aka ta yi har shekara 120. Ila an adafa Allahu bil Islam, har zuwa lokacin da wannan wutar adawa ɗin ta mutu sakamakon zuwan musulunci. Wa allafa bainahum bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya sasanta tsakanin su ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika qawluhu, wannan shine daidai da faɗin Allah subhanahu wataala: waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikwana. Ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya muku lokacin da kuke abokan gaba, kuna makiyan juna, sai Allah subhanahu wata'ala ya haɗa zukatanku kuka zama ‘yan uwan juna. To wannan ni'ima ce. Shi yasa a gaba za mu ji lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi wani yaƙi, ina ga yaƙin bayan an yi fatahu Maka. A wannan yaƙin aka yi nasara, aka samu dukiya mai tarin yawa. Da aka samu dukiya mai tarin yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya dinga kyauta, sai a ba mutum ɗaya raƙumi 100 ba, wani ma a wani a nuna masa kwari guda da raƙuma sun fi 100 a ce je ya kwashe. Da haka Larabawan ƙauye suka zo suka tare Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nima a ban, yana ja da ba yana raba musu, har sai da suka kai shi zuwa ga wata bishiya. Kyauta yake, kyauta yake, har sai da komai ya ƙare, komai ya ƙare. Sai yake cewa na rantse muku da Allah, ni ba za ku same ni matsoraci ba, kuma ba za ku same ni marwaci ba. Da a ce waɗannan bishiyoyin da kuke gani gabaki ɗaya za su zama dukiya, da zan raba muku da ita, ba zan ɓoye komai ba. To bayan ya gama raban, duk mutanen Makka ya bawa, su mutanen Madina ba a ba mutum ko ɗaya ba. Sai shaiɗan ya shiga zuciyarsu. Shikenan sai wasu suke cewa shikenan Muhammad ya samu ƴan uwansa, yau ya haɗu da ƴan uwansa, ya manta da mu, dukiya ta samu, duk ya ba wa ƴan uwansa. Sai aka zo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce mutanen Madina fa za su halaka. Sai ce to aje a tattara musu. Da aka tattara su sai ce na ji abin da kuke faɗa, shin ban same ku ɓatattu ba Allah ya shiryar da ku ta hanyata? Suka ce haka ne ya ma'aikin Allah, ni'ima da gorantawa ya Ubangiji a wajen Allah take da manzansa. Shin ban same ku kuna yaƙi ba Allah subhanahu wata'ala ya haɗa zuciyarku kuka zama ‘yan uwa? Suka ce haka ne. Ya dinga faɗo ni'imomi. Sai ce to ya kuka yi shiru? Sai suka ce me za mu ce ya ma'aikin Allah? Sai ya ce za ku iya cewa ba kai ne mutumin da mutanensa suka kore shi ba, mu muka zo muka ja shi garinmu? Ba kai ne mutumin da kowa ya ƙi shi ba, mu muka so shi? Suka ce ina, ai ni'ima ga Allah take da manzansa. To bayan dai an gama wannan, almuhimmu mahallin shayi za mu zo wajen da abokan gaba ne, kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya haɗa kansu ta sanadiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma jaa al-isna ashar rajulan min al-am al-ati allazi zakarna wa ma'ahum isnan min al-aws. Malam ya ce yayin da mutane 12 Suka zo a shekarar da ta zagayo. A cikinsu akwai mutanen Ausu mutum biyu ne kawai, sauran mutum 10 duk daga Khazraj ne. Kun ga da ba a ma'amala ai ba za su je su gaya musu ba. Da haka gashi tare ma suka taho, amma daga lokacin da an samu 'yan saɓani sai a tuna adawa, sai kuma a ɗau makamai, sai a gwabza yaƙi. To amma suna al'amuransu, hajjin ma gashi tare suka taho, har ma labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su Khazraj su suka je suka gaya mutanen Ausu cewar gashi gashi su zo, dan haka sai suka taho. Waɗanda suke daga cikin Ausu su ne Abul Haisam da kuma Uwaimu bin Sa'ida, wal baqi min al Khazraj, sauran mutum 10 duk daga Khazraj ne. Falamman sarafu ba asa ma'ahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umair. Yayin da suka koma Madina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da Mus'ab bin Umair, wa amarahu an yaqra'ahum alquran wa yu'allimuhum alislam. Sai ya ce ya je ya dinga karantar da su Qur'ani kuma ya dinga sanar da su abubuwa na musulunci. Fa nazala ala Abi Umama As'ad bin Zurara. Dan haka Mus'ab bin Umair da ya je sai ya sauka a gidan Abi Umama, shine As'ad bin Zurara. Fakaraja bi Mus'ab fi ihda karijati. Shi As'ad bin Zurara wata rana sai ya fito da Mus'ab, ɗaya daga cikin fitowar da suke domin zagayawa da kuma da'awa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Fadakala bihi ha'idan min hitan Bani Zafar. Dan haka sai ya shiga da shi wani lambu daga cikin lambunan Bani Zafar. Fajalasa fihi. Dan haka su biyun nan, Mus'ab da shi As'ad bin Zurara, sai suka zauna. Wa wajtama ilaihi ma rijalun mimman aslama. Dan haka zaman su, sauran mutane da suka musulunta sai suka zo suka zauna tare da su domin karuwa. Musulmi ko da yashe burinsa ya je wajen da zai karu domin ya karu da addininsa. Don haka suka je suka zauna. Islamu Sa'ad bin Mu'az wa Usaid bin Hudayr. To a wannan zaman a nan wasu manya daga cikin shugabanni na Aus sai suka musulunta. Shi yasa malam da ya kawo mana can ya ce sun fita sun je sun zauna, musulmai sun kewaye su. To maimakon ya ci gaba da me ya faru a wajen, sai ya kawo sabon unwani, sabon topic, sai ya ce musuluntar Sa'ad bin Mu'az da Usaid bin Hudayr. Faƙala Sa'ad bin Mu'az sayyid al-Aus, sai Sa'ad bin Mu'az wanda shine shugaban kabilar Aus, li Usaid bin Hudayr, sai ya ce wa Usaid bin Hudayr: "Izhab ila hazaini rajulaini." Ya ce da Usaid, ya ce je ka wajen wa'ancan mutanen biyu, ɗaya ɗan aikin Annabi ne ko shine Mus'ab bin Umair, ɗaya kuma As'ad bin Zurara, shi kuma ɗan ƙabilar Khazraj ne, shine na farkon waɗanda suka je suka musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tun bai'a ta farko. To dama a gidansa ya sauka, sai suka je suka zauna. To shi Sa'ad bin Mu'az, shugaban ƙabilar Ausu, sai ya hango su su biyu, sai yake gaya wa Usaid bin Hudayr, yake cewa ka je wajen waɗancan mutanen biyu, sun zo suna neman su wawantar da hankalin raunanan, ka je ka tsawatar musu. Sai ya ce fa inna As'ad bin Zurara ibn Kadati, ya ce abin da ya sa ni ba zan je da kaina ba, wancan As'ad bin Zurara ɗin muna da dangantaka da shi, ɗan ‘'yar uwan mahaifiyata ne, ma'ana ɗan innata ne, ni ba zan je ba, amma kai ka je tunda ba ku da alaƙa. Walau la zalika la kafaituka zalika, da ba dan alaƙar da take tsakaninmu da shi ba, to da ni zan je da kaina. Wa kana Sa'ad wa Usaid sayyida qaumuma, shi Sa'ad bin Mu'adh da Usaid kowanne a kabilar su shugaba ne. Fa kaza Usaid harbatahu, dan haka Usaid sai ya ɗau sandarsa. Al'ada ce ta Larabawa a wancan zamanin, kowa idan zai fita da 'yar sandarsa a hannu domin za ta yi masa amfani a abubuwa da yawa, don haka sai ya tafi da ita. Sun ma'aƙabala ilaihi ma, sai ya je wajen waɗannan mutane guda biyu masu karantar da musulunci. Falamma ra'ahu As'ad bin Zurara, yayin da shi As'ad ɗan Zurara ya gan shi, sai yake cewa Mus'ab: "Haza sayyidu qaumi." Yace wannan da kake gani ya taho shugaba ne a cikin mutanensa, gashi nan ya zo wajenka. Fasdiq.
Fasdaqillaha fihi, dan haka duk abin da zaka yi ka gasgata masa Allah, ma'ana duk abin da zaka yi ka yi tsakaninka da Allah, kada ka ji komai. Qala Mus'ab, sai Mus'ab ya ce, in yukallimuni ukallimu, ya ce in dai ya zo ba da hayaniya zai zo ba, in dai magana zai yi, to ni ma zan masa magana. Ko kafa alaihi ma, yana zuwa sai ya tsaya a kansu. Faƙala, sai ya ce, ma ja'a bikuma ilaina tasfahani du'afa'una, me ya zo da ku garinmu, ko me ya zo da ku unguwarmu, kun zo kuna wawantar da hankulan mutanenmu ko? Ita zila, ku bar wajen nan, ku tashi ku bar wajen nan, ku bar area mu. In kana lakuma fi anfusikuma hajatan, idan kuna buƙatar ranku fa, amma ku bar wajen nan idan kuna buƙatar ranku. Faqala lahu Mus'ab, sai Mus'ab wannan ɗan aike na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce masa, a wata jalisu fa tasma, to ba ka zauna ka ji ba? Fa in radita amran qabilta wa in karihatahu kaffa anka ma takrahu. Ka zauna manto, ka zauna ka saurara, idan ka ji abin da ya maka ka karɓa, in kuma ka ji abin da ya ɓata maka rai, to sai ka kame kanka ga barin abin da zai ɓata maka rai. Faƙala an sabta, sai ce, a to haka ne, ka zo da magana, ka zo magana da magana ta adalci. Sun marakaza harbata huwa jalasa, sai ya kafe wannan sandar tasa sai ya zauna. Fa kallamahu Mus'ab bil Islam, Mus'ab sai fara masa bayanin musulunci, ya dinga masa bayani kaza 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 kaza. Watala alaihi alquran, sai ya karanta masa wani yanki na alqur'ani. Qala, inji mai ruwa ya ce, fa wallahi la arafna fi wajhi alislam qabla an yatakallama. Yace na rantsa da Allah, sai gashi tun kafin ya magana muka gane fuskarsa, kawai musulunci muke gani a fuskarsa. Fi ishraqihi wa tahalluli, yanda fuskarsa take haske. Sun maƙala ma ahsana haza wa ajmala. Bayan an gama karanta masa sai ya ce, kai, ban taɓa jin abin da ya fi wannan daɗi da ƙwanƙaye ba. Fa kaifa tasna'una idza aradtum an tadkhulu fi hadha ad-din? Sai ce, to me kuke yi idan kuna so ku shiga wannan addinin? Qala lahu, sai Mus'ab ya ce masa, taktasib wa tatahhir sawbaka. Yace abin da kawai zaka shine ka je kai wanka, ka tsarkake tufafinka, summa tashhadu shahadatul haqq, sannan ka zo kai shahada, kai kalmar shahada, shi kalmar shahada ta gaskiya. Summa tusalli raka'ataini, sannan ka sallaci, kai sallah raka'a biyu. Faqama, na haka da ya ji haka sai ya tashi, ya yi wanka, ya tsarkake tufafinsa, ya zo ya yi kalmar shahada, ya yi sallah raka'a biyu. Sun maƙala, bayan ya haka sai ya ce, inna wara'i rajulan, ya ce to a bayana da kuke gani wanda ya turo ni wani babban mutum ne. In taba kuma lan ya takallaf anku ahadun min qaumi, ya ce idan har Allah ya sa ya bi ku, to a cikin mutanensa ba mutumin da zai ki binsa. Wa sa'arshiduhu ilaykuma al'an, ya ce yanzu bari in je in turo shi wajen ku. Sun ma aka harbata, da haka sai ya ɗauki sandarsa ya tafi, shi zuwa ya masa riba. Wan sarafa ila Sa'ad fi qaumi, da haka sai ya tafi unguwar su Sa'ad a cikin mutanensa. Wa hum julusun fi nadim, suna can a majalisarsu suna zaune ana ta hira. Fa qala Sa'ad, Sa'ad yana hango shi sai ya ce, ahlifu billahi laqad ja'akum bi ghairi wajhi allazi zahaba bihi min indikum. Yace na rantse muku da Allah, inji Sa'ad, na rantse muku da Allah, gashi nan ga As'ad nan ya zo muku da fuskar da ba da ita ya tafi ba, ya tafi da ɓacin rai, amma gashi ya zo ba da irin wannan ɓacin rai ya zo ba. Ƙala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ya ce masa, ma fa'alta, ya aka yi ne? Fa ƙala kallamtu rajulain, ya ce na je wannan mutanen biyu ne musu magana, fa wallahi ma ra'aytu bihi ma ba'sa, amma ni fa ban ga wani laifi a tattare da su ba. Wa qad nahaitu ma, amma dai na hana su. Fa ƙala, sai suka ce, na fa'al ma ahabbta, to da abin da kake so za mu yi. Haka suka ce mu. Wa qad huddistu, sai dai kuma an ban labari, anna bani Harisa karaju ila As'ad bin Zurara liyaqtulu. Banu Harisa sun fito sun tafi inda As'ad bin Zurara yake domin su kashe shi.
Dama ya ɗan uwansa ne, duk da ba ƙabilarsa ɗaya ba, amma suna da alaƙa. Ƙaninsa ne ta ɓangaren mahaifiyarsa, domin ɗan ‘yan uwan mahaifiyarsa ne. Duk yanda ake to idan adawa ta zo tsakanin ɗan uwa, to za su yi ƙoƙari su kare juna. Don haka sai shi kuma wannan dabara ya masa domin ya je, burin sai ya je ya same su, shi ma ya je. To sai ka masa wannan dabara, sai ya ce ga Bani Harisa can sun tafi za su kashe wancan ɗan ɗan uwan naka. Annahum arafu ibn uktika ibn kalatika. Me yasa za su je su kashe shi? Ai saboda sun san ɗan innarka ne. Me yasa za su yi haka? Liyakfuruka, kawai dan su kunyata ka, dan su nuna baka isa ba. Faqama Sa'ad mugdiban, Sa'ad sai ya tashi a fusace, lillazi zakar zukira lahu, saboda abin da aka gaya masa. Fa akaza harbatahu, shi ma sai ya ɗau sandarsa. Falamma ra'ahu ma mutma'innina arifa anna Usaid innama arada an yasma minhuma. Da ya je tarar da su a nutse, ba wani tashin hankali, kawai sai ya fahimci cewar Usaid ya gaya masa wannan maganar ne dan kawai ya zo ya saurare su. Fa waqafa alaihi ma mutashattiman, dan haka sai ya tsaya a gaban su yana ta zage-zage. Sun maƙala li As'ad bin Zurara, sai yake gaya wa As'ad bin Zurara, yake cewa wallahi ya Aba Umama, ya ce na rantse da Allah ya kai Aba Umama, laula ma baini wa bainika min al-qaraba ma rumta hazamin. Yace kai As'ad bin Zurara, da ba dan alaƙar da take tsakaninmu da kai ba, to da baka samu wannan damar a wajena ba. Ta gashana fi darina bima na karau, za ka zo har gidanmu ka zo mana da abin da ba ma so, to wallahi ka ci sa'ad dangantakar da take tsakaninmu. Wa qad kana As'ad qala al-Mus'ab ja'aka wallahi sayyidun min wara'ihi qaumi. To dama shi wannan As'ad din ya gaya wa Mus'ab, yake cewa to ga shugaba nan ya zo, kuma a bayansa mutanensa ne gabaki ɗaya, in ya musulunta to duka mutanensa za su musulunta. In yattabi'uka lan yatakallaf anka minhu ahad, in dai har ya yadda ya musulunta, to ba wani wanda zai iya bin musulunci. Fa qala lahu Mus'ab, sai Mus'ab yake cewa Sa'ad bin Mu'az ya zo yana ta wannan maganganun, yana zage-zage, sai yake cewa aw taqa'udu fa tasma, ya ce to ba ka zauna ka ji ba? Fa in radita amran qabilta wa in karihatahu azalna anka mimma takra. Yace ba za ka zo ka saurara ba? Idan ka ji abin da ya maka sai ka karɓa, idan kuma ka ji abin da baka so sai mu tafi mu bar maka abin da baka so. Qala kada an sabta, sai ce a to shikenan, kun zo da magana ta adalci, ka zo da magana ta adalci. Sai ya zauna. Sun marakaza harbata fa jalasa, sai ya kafe wannan sandar tasa ya zauna. Fa'arada alaihi islam, dan haka sai ya bujiro masa da musulunci. Wa qara alaihi alquran, ya karanta masa alqur'ani. Qala, ya ce fa arafna wallahi fi wajhi alislam qabla an yatakallam. Mai yana jin wannan maganganu da yanda ake karanta alqur'ani, sai muka fahimci cewar musulunci ya shige shi tun kafin ma ya magana. Fi ishraqihi wa tahallulihi, wajen yanayin haskawar fuskarsa da shekinta. Sun maƙala, sai ya ce kaifa tasna'una idza aslamtu, to me kuke yi ne idan ku za ku musulunta? Ƙala, sai suka ce masa taktasil wa tatahhir sawbaka thumma tashhadu shahadatul haqq. Abinda kawai za ka yi, ka je ka yi wanka, ka tsarkake tufafinka, sannan ka zo ka yi kalmar shahada, kalmar shahada ta gaskiya. Summa tusalli raka'ataini, sannan sai ka yi sallah raka'a biyu. Fa fa'ala zalika, da haka duk sai yayi wannan, yayi wanka, ya tsarkake tufafinsa, ya zo yayi kalmar shahada, sannan yayi raka'a biyu. Summa akaza harbatahu, sai ya ɗau sandarsa, shi ma aiki ya same shi. Fa aqbala ila nadi qaumi, dan haka bai tsaya ko ina ba sai ya tafi dandalin da mutanensa suke. Falamma ra'ahu qalu nahlifu billahi laqad raja'a bi ghairi wajhi allazi zahaba bi. Suna hango shi suka ce kai, mun rantse da Allah, shi ma ya dawo da fuskar da ba da ita ya tafi ba.
Faƙala, yana zuwa sai ya ce, ya Bani Abdul Ashhal, ya ku Bani Abdul Ashhal, kaifa amri fikum, mai matsayina a wajen ku ne? Qalu sayyidina wa ibn sayyidina, sai suka ce ai kai shugabanmu ne kuma ɗan shugabanmu, shugabanmu ne, babanka daman shugabanmu ne. Wa afdalana ra'ayin, kuma ka fi mu ra'ayi, ra'ayinka yafi na kowa, duk abin da ka faɗa to yafi na kowa dacewa. Wa an yamna na naqibatan, kuma jagorancinka da shugabancinka yafi na kowa albarka. Ƙala, sai ce to fa inna kalamu rijalikum wa nisaikum alayya haram. Sai ce to daga yanzu zance na da ku, zan yi zance da mazajenku ko da matayenku yanzu haramun ne a wajena, ba ni ba ku, ba zan ƙara magana da ku ba hatta tu'minu billahi wa rasuli, har sai kun yi imani da Allah da manzansa, in ba haka ba ba ni ba ku. Fama amsa fihim rajulun wala imra'atin illa aslam. Da safe ya faɗi wannan, ba a yamma ba te ba sai da dukkan su mata da maza na kabilarsa sai da suka musulunta, illa asiran, sai wani mutum da ake ce masa Asiyaran. Fa innahu ta'akkara islamuhu ila yawm, shine duk abin da ake bai musulunta ba, dan Ausu ne, bai musulunta ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira ya zo Madina bai musulunta ba, har aka yi yaƙin Badar bai musulunta ba, har sai da aka zo yaƙin Uhud, wanda daga yaƙin Badar sai yaƙin Uhud, wanda yaƙin Uhud shine yaƙi na biyu kuma wanda Qurayshawa sun taho ne domin ɗaukar fansa. To sai a shi ya musulunta a ranar, kuma ya musulunta ranar da za a yi yaƙin Uhudu, a ranar ya musulunta. Fa aslama wa qatala, da ya musulunta, yana musulunta sai ya tafi filin yaƙi, wa qutila, kuma aka kashe shi a wajen. Walam yasjud lillahi sajadata, ya musulunta bai taɓa yi wa Allah sujada ba. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya batu a game da shi ya ce amila qalilan wa ujira kasiran, yayi aiki dan kaɗan amma an bashi lada mai tarin yawa. Haka Allah subhanahu wataala yake, ya bashi a matsayin reserve. Ta wani malami ya ce Allah subhanahu wataala shi yake mallake da zukatan mutane. Kada ku ga wasu mutanen gari an ce gabaki ɗaya kafirai ne, akwai mutanen da Allah reserve yake ajiye su, ranar da ya so ya amfani da su lokaci ɗaya sai su musulunta kuma su yi masa aiki. To kun gan shi dai a ranar da aka zo aka yi wannan musuluncin gabaki ɗaya mutanen gari duk suka musulunta, amma bai musulunta ba shi kadai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo bai musulunta ba, aka je aka yi yaƙin Badar bai musulunta ba, sai da Ƙuraishawa suka yi gangami domin su zo su ɗau fansa akan abin da aka yi musu a Badar. A ranar Allah ya haska zuciyarsa da musulunci, ya musulunta, ya fita filin yaƙi kuma aka kashe shi a wajen shahidi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya aiki dan kankani kuma an bashi lada mai tarin yawa. Fa qama Mus'ab fi manzili As'ad yad'u an-nasa ila al-islam hatta lan yabqa darun min duril ansar illa wa fiha rijalun wa nisa'un muslimun. Mus'ab wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ya zauna a gidan As'ad yana ta kiran mutane zuwa ga musulunci, sai da ya zamana a garin mutanen Madina gabaki ɗaya a gidajensu babu wani gida da musulunci bai shiga ba, babu wani gida face wannan gidan gabaki ɗaya sun zama musulmai, mazansu da matansu. Illa ma kana min dar Bani Umayya bin Zaid, in banda gidan Bani Umayya bin Zaid wa Haɗama da kuma Haɗama wa Wa'il da Wa'il wa Waƙib da kuma Waƙib. Waɗannan su ne gidajen da kun ga a ce gari guda wa'annan gidajen su ne. Ina ga gida nawa ne? Gidaje huɗu ne. A ce gari guda a ce gidaje huɗu ne gabaki ɗaya ba su musulunta ba, kun ga ko ai ba za a ce ba musulunci a garin ba. Yo ko layi ɗaya a ce duka layin sun musulunta, ko unguwa a ce duka unguwar gidaje huɗu ne kaza, kun ga ai ba za a yi lissafi da wannan gidajen. Wa zalika annahum kana fihim Qais bin Asalat ash-Sha'ir. Su waɗannan gidajen Ko unguwar da ba su musulunta ba, a cikinsu akwai shahararren mawaƙi, to shine ya hana su shiga. Wa kanu yasma'una minhu, suna jin maganarsa. Fa waqafa bihim anil islam, na haka ya hana su shiga musulunci. Kamar yadda ake iya samu a wa'azin maguzawa da ake zuwa, za a je gari guda ko gida guda ko unguwa guda, akwai wani tsoho ko wata tsohuwa, ita kaɗai ta rage, da za ta musulunta to duka kowa sai ya musulunta. To su ma haka abin ya faru. Hatta kana amul Khandaq, ba da an hajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan gidajen su ma sun musulunta daga baya, amma su kuma sai da aka zo shekarar da aka yi yaƙin Khandaq, yaƙin Gazwat Ahzab, to sai a wannan shekarar su kuma suka musulunta. Falamma kana min al'amil muqbil, to yayin da wani hajin ya zo, wata shekarar ta zagayo, waja'a mawsumul Hajj, lokacin aikin hajji ya zo, qala man aslama min al-ansar, jama'ar da suka musulunta daga mutanen Madina sai suka ce: hatta mata nutruku Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yutradu fi jibalil Makka wa yukafu? Yace to har zuwa yaushe za mu bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana korarsa a duwatsun Makka, a kora shi can ya je can a ɓoye, ya je can a ɓoye, mu muna nan hankalinmu a kwance, yaushe za mu ƙyale shi a irin wannan hali? Fakara juma a mushriki qaumihi hajjan. Da haka waɗannan musulmai sai suka fita tare da mushrikan mutanen gabaki ɗaya, da musulmansu da mushrikan, sai aka tafi aikin haji. Saboda dama ana aikin hajjin a lokacin, ana yin aikin hajji ne irin wanda ake yi lokacin jahiliya. Daman ba wai ba su yarda da Allah ba ne gabaki ɗaya, a'a, akwai Allah, amma ana yin shirka. Sai waɗanda suka musulunta su ne suka bar shirka, amma mushrikan su ma za su je aikin haji, suna zuwa. Da haka sai suka fita. To wannan fitar tasu ita ta bayar da wannan unwani wanda zai zo, shine bai'atul aqabatu sani, mubayar Aqaba ta biyu. Mun ji mubaya'a ta farko wanda mutane shida ne suka je ko? Bayan mutum shidan nan, shekara da ta zagayo mutum 12 suka je, amma a wannan ba a yi wata mubaya'a ba. Sai a shekara da ta ƙara zagayowa, to a nan ne bayan da mutanen Madina musulmai suka ga cewar bai kamata su bar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka ba, ya kamata su je su gayyato shi ya dawo Madina. Bai kamata ya zauna a tsorata ba cikin mutanen da ba musulmai ba ko musulman raunana, bai isa su kare Annabi akan wani abu ba, gwanda ya zo cikinsu. Falamma wasalu wa'aduhu al-aqaba, yayin da suka je Maka, sai suka je a fake, sai suka yi masa alƙawari cewa to a je wajen jifan shaidan, a je a haɗu a wajen. Min awsad ayyamit tashriqi lil bai'a, sai suka ce mubayar da za su yi masa a tsakiyar kwanakin tashri. Ayyamut tashri su ne kwanakin yanka ko kwanakin yanyana da ake cewa bayan sallah. Akwai kwanaki da a lokacin ma ana yin layyi a wannan kwanaki. To a cikin waɗannan kwanaki suka ce to mu haɗu da kai a Aqaba. Suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'ada ma in tafda hajjihim, bayan da sun ƙare aikin hajjin su baki ɗaya. Faqala lahu al-Abbas: ma adari ma haula al-qawm alladhi ja'uka, inni zu ma'arfatin bi ahli Yasrib. Abbas baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya gaya da Annabi ya gaya wa amminsa, a lokacin bai musulunta ba fa, amma duk da haka yana tare da shi kuma yana ba shi kariya. Sai Annabi yake gaya masa cewa to ga fa wasu tawaga nan sun zo suna so su haɗu da ni da daddare, domin Ƙuraishawa sun hana kowa ya raɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna nan sun zuba ido. Da haka sai dai mutum ya je kamar yana wani abin ma zai gaya Annabi magana, sai dai ya faɗa, Annabi ya san da shi yake. To da haka suka je suka gaya Annabi cewar mu haɗa a Aƙaba lokaci kaza, za mu yi maka mubaya. Shi kuma Annabi sai ya gaya wa baffansa Abbas. Sai Abbas ya ce wa'annan mutanen fa ban san su ba, ni kuma na san mutanen Madina, na san su, na san manyan su. To su kuma nan duk matasa ne. An ce shi As'ad bin Zurara ma bai fi shekara 25 ba zuwa 30, amma ya musulunta, kuma ga irin tawagar da ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk yara ne, bai san su ba, bai san sa'annin, bai ga sa'anninsa ba manya.
Sai ce ban san wa'annan mutanen ba. Falamma kana bil layl, yayin da dare yayi, tasallalu min rihalihim muktafina, da haka sai suka dinga sanda suna silalowa daga wajen da suke a zaune. Wa ma'ahum Abdullahi bin Amr bin Haram, a tare da su akwai Abdullahi bin Amr bin Haram, Abu Jabir, baban Jabir. Akwai wanda ya shahara a cikin sahabbai, za ku ji ana Jabir bin Abdullah, wannan mahaifinsa ne, shine Abdullahi bin Amr bin Haram. Jabir ɗin da idan bu manta ba a karatuttuka da malamai suke mana, shine Jabir wanda lokacin da aka je yaƙi babansa yake masa wasici na dukiya cewar idan wannan yaƙi da muke gani babu wanda zai tsira sai wanda Allah ya nufa, don haka idan Allah ya kaddara ba zan dawo to gona ta ta waje kaza a je a sai da ita, a je a bibbiya basussukan da suke kaina. Jabir ɗin nan kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure shi Jabir ɗin, saboda babansa ya rasu ya ban mai 'ya'ya, ya ban masa ƙanne 'yan mata, da haka da ya tashi aure sai ya auri bazawara. Saurayi ne sai ya auri bazawara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka yi aure ne? Sai ce eh. Ya ce bazawara ka aura ko budurwa? Sai ce a bazawara na aura ya ma'aikin Allah. Sai ce halla bi kiran tula'ibu hawa tula'ibuka, me yasa baka aure budurwa ba, kai mata wasa tai maka wasa? Sai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam uzurin cewa ai an ban masa yan uwa mata wanda yan mata ne, kada ya auro sa'ar su ya zama da zaman ba zai daɗi ba. To wannan shine Jabir. Shi kuma wannan baban nasa shine Abdullahi bin Amr, wa huwa mushrikun. A lokacin a ranar shi wannan baban Jabir din bai musulunta ba. Wa kanu yukatimunahu al'amra, duk suna ɓoye masa al'amura, duk abin da ake ciki shi baban Jabir ɗin nan bai sani ba. Falamma kanat al-laila allati wa'adu fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da daren da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari za su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu lahu, sai suka gaya wannan baban Jabir, suka ce ya aba Jabir, innaka sharifu min ashrafina. Ya ce kai ba ya kai baban Jabir, kana babba daga cikin manyanmu, babba ne daga cikin manyanmu. Wa inna nargabu bika an takuna hadaban linnari gadan, muna kyamar kada gobe ka zama gunguman wuta. Qala wa ma za? Sai ce me kuke nufi haka? Fa akbaruhu al-kabara, sai suka bashi labari akwai annabi da ya zo, mun musulunta kuma mun masa alƙawari yau za mu je mu haɗu da shi, za mu yi masa mubaya, muna so ma ya zo garinmu. Fa asalama, a lokacin shi ma sai musulunta. Wa shahida al-aqaba, kuma aka tafi da shi wannan mubaya'a da za a yi. Wa kana naqiban, kuma daman jagora ne. Falamma mada sulusul layl kharaju lil mi'ad, ba su fita ba sai da suka bari sulusun dare ya fita, tsakar dare kenan, sai suka fito. Hatta istama'u inda huwa, sai da suka haɗa a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, min rajulin wa rajulaini. Ba lokaci ɗaya suka taho ba, saboda mutanen da suka taho aka yi wannan mubayar sun kai wajen mutum 70 musulmai da suka zo aka yi wannan mubayar da su. To don haka ba lokaci ɗaya aka taho ba, ai sai a gane mutum ɗaya zai tafi a lallaɓe, sai ya je, sai mutum biyu su tafi, kamar irin ana bacci haka, su kuma za su tafi, irin wannan ya tafi ya zagaya biyan bukatarsa, wannan ma haka, da haka suka silale suka tafi wajen da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari. Wa ma'ahu Abbas, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a tare da shi akwai Abbas. Wa huwa yawma izin ala dini qaumi, a lokacin Abbas din bai karɓi musulunci ba, lokacin yana kan addinin mutanensa. Walakinahu ahabba an yahdara Amr ibn Akihi wa yatawassaqa lahu, sai dai yana so ya je ya halarci al'amarin ɗan nan nasa domin ya tabbatar yana ba shi kariya matuƙa. To domin ya ƙara ba shi kariya kuma ya tabbatar suwaye za su karɓe shi, kada fa ya je, kada a yi sakire shi kama ganye.
To wannan ne yasa to bai musulunta ba, amma wannan yasa zai je a wajen mubaya'ar ya ga me zai faru. Falamma nazara al-Abbas fi wujuhihim qala haula'i qaumun la na'rifu. Yayin da ya zo ya kura kowa ido ya gansu, sai ya ce wa'annan mutanen ban san su ba. Haula'i hadas, ya ce wa'annan ai yara ne. Wa kana awwal man takallama, shi Abbas shine farko wanda ya fara magana a wajen. Faqala, sai ya ce ya ma'ashar al-Khazraj, wa kanat al-arab tusamma al-jami' al-Khazraj. Kun ga ai ba Khazraj ba ne gabaki ɗaya, akwai Ausa a ciki, akwai Khazraj. To amma Larabawa idan za su kira su ba sa cewa ya ku Ausu, ya ku Khazraj, a'a, tunda dama yan uwa ne, kawai cewa suke ya ku Khazraj. Sai yake ce musu ya ku Khazrajawa, inna Muhammadin minna haisa ta'lam, ku sani Muhammad dai a cikinmu kamar yadda kuka sani ne. Wa qad mana'anahu min qaumina wa huwa fi man'atin fi baladihi, mun ba shi kariya a cikin mutanensa kuma a garinsa yana cikin tsaro. Illa annahu aba illa al-inqita'u ilaykum, sai dai yaƙi duk da kariyar da muke bashi yaƙi, ya ce shi sai ya taho wajen ku. Walluhuqu bikum, yaƙi aminta da kariyar da muke bashi, ya ce sai ya zo wajen ku, sai ya baro mu ya taho gunku. Fa in kuntum tarawna annakum wafuna bima da'awtumuhu ilayhi wa mana'uhu mimma kalafahu fa antum wa ma tahammaltum. Sai ya ce idan kuna gani alƙawarin da kuka yi masa za ku cika masa alƙawari, za ku ba shi kariya ga duka wanda ya saba masa, to wannan ku da abin da kuka ɗauka, kun san dai ba ƙaramin abu kuka ɗauka ba. Wa in kuntum tarawna antum annakum musallamuhu wa kadhaluhu ba'da khurujihi ilaykum fa min al'ana fad'u fa innahu fi izzin wa min atin wa man atin. Yace amma idan kuna gani idan kun tafi da shi za ku miƙa shi zuwa ga maƙiya, za ku taɓar da shi bayan ya fita ya zo wajen ku, to tun yanzu ma ku ƙyale shi, domin nan yana cikin ɗaukaka kuma yana cikin kariya. Wannan shine bayanin da ammin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abbas ya yi wa waɗannan tawaga da suka zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya. Qalu qad sami'na ma qulta fatakallam ya rasulullahi wa kuz li nafsika wa li rabbika ma shi'ta. Da suka gama jin bayaninsa suka ce to mun ji abin da ka ce. Su suna ganin wannan ai kamar dawo da agogo baya, hannun agogo baya ne. Irin shirin da suka yi da irin abin da suka ƙudura a zo a kawo musu sai sun sake wani alƙawari, wannan ai dawo da hannun agogo baya ne. Da haka maganarsa, wannan jawabin nasa, su ba su da amsa ba, ita suka zo ba wannan amsa suka zo bayarwa ba, ba wannan suka zo ji ba. Sai suka ce ya ma'aikin Allah, kai ka yi magana, kai muke so mu ji maganarka, don haka ka faɗi abin da kake so daga wajenmu kai da Ubangijinka, abin da Ubangijinka yake so gare mu, abin da kake so gare mu ka faɗa. Fatakallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara jawabi. Wa qala ubayukum ala an tamna'uni idza qaddamtu alaikum, idza qaddamtu alaikum, idza qadimtu alaikum mimma tamna'una minhu nisa'akum wa abana'akum wa lakum aljanna. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu dogon jawabi, sai ya ce zan yi muku mubaya akan za ku bani kariya kamar yan idan na zo wajen ku, kamar yanda kuke ba wa matanku da 'ya'yanku kariya, idan kuka yi haka to sakamakon ku aljanna. Wannan ɗaya daga cikin sharuɗan da Annabi ya ba su kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su wajen sharuɗa wajen guda biyar, amma malam a nan sai ka mana guda ɗaya, ina ga ga sauran guda huɗun, bari mu ji su. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko abin da ya fara ce musu yake cewa tubayi'unani ala sam'i wa ta'a, za ku yi min mubaya'a akan ji da bi, duk abin da na faɗa za ku saurara kuma za ku yi biyayya.
Ba za ku yi irin mutanen Annabi Musa ba da suka ce sami'ina wa asaina, mun ji.